Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku rahotanni kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka za ku ji yadda wasu al'amura da dama suke faruwa a tsakanin ƙasashen. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka waɗannan ƙasashen sun haɗa kansu ne domin taimakawa ƙasashensu su ci gaba kuma su samu ci gaba wanda kowace ƙasa za ta ringa alfahari da hakan kuma ta ringa kwatance da ƙasashen. Hakan ne sa a yanzu haka ƙungiya suka kafa domin ganin cewa sun tallafawa ƙasashen nasu. Ku biyo mu a ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu akan waɗannan rahotannin da suke faruwa. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji wasu rahotanni a dangane da wasu al'amura da suke wakana tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da Mali da kuma Burkina Faso. Domin a halin yanzu maganar da muke muku, mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan yadda suke ganin ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso sun haɗe kansu domin su samu ci gaba a kodayaushe. Mutane da yawa a halin yanzu, mai sauraro, ka san cewa suna goyon bayan ganin yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso suke samun ci gaba a kodayaushe, kuma ba don komai ba illa wannan sabuwar ƙungiyar da suka buɗe ta AES, domin ko wannan ƙungiya ta haɗe kan waɗannan ƙasashen guri ɗaya. Domin a halin yanzu maganar da muke muku, tun bayan ficewar ƙasashen daga ƙungiyar ECOWAS suka samu ci gaba, haka zalika kuma suka samu zaman lafiya a kodayaushe a ƙasashensu, domin kuwa babu wanda yake juya su, sai yadda suka ga dama haka suke damawa. A yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Yanzu kan batun da shahi wato ajandar Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, inda a ranar jiya Alhamis ne ya jagoranci ƙaddamar da soma aikin nan na cibiyar samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 20 da wato gwamnatin Maroko ta ɗauki aniyar ganin cewa za ta yi a wannan ƙasa ta ta Nijar. Yayin wannan gagarumin bikin da ya samu halartar magabata na wannan ƙasa ta ta Nijar da ma mambobi na majalisar CNSP ƙarƙashin jagorancin wato jakadan ƙasar Maroko da ke cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, Allal Al-Ashab, da kuma daraktan cibiyar gudanar da aiki na alkhairi na ƙasa da ƙasa na ƙasar Maroko, wato Muhammad Matqal, sun jagoranci ƙaddamar da wannan aikin. A jawabin wato jakadan ƙasar wato Maroko da ke cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, Alal Al-Ashab, ya bayyana cewa gwamnatin wato ƙasar Maroko, musamman ma sarkin ƙasar Morocco Muhammad Sis, ya ɗauki aniyar ganin cewa zai taimaka ma wannan ƙasa ta ta Nijar ka'in da na'in, musamman ma a wannan.
Fannin da suka gudanar da wannan cibiya ta samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 20, ya bayyana cewa yana fatan ganin cewa wannan aikin da aka ɗauki aniyar ganin cewa zai kawo watanni 18 ana gudanar da shi, za a gudanar da shi cikin tsanaki. Yayin da shi ma gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Brigadier Asuman Abdu Haruna, mai masaukin baki, a jawabin sa na lale marhabin zuwa ga al'umma yayin kaddamar da wannan aikin, ya gode ma Allah madaukakin sarki tare da nuna godiyarsa zuwa ga wato Sarki Muhammad Sisi na ƙasar Morocco akan wannan aiki na alkhairi da ya kawo a cikin wannan kasa ta ta Niger, wanda ya bayyana cewa bisa ga duka alamu idan wannan aiki ya kammala, tabbas unguwanni guda uku na nan babban birnin Yamai za su samu wannan wutar lantarki tare da jihohi da suka wato shahi jihar Dosso da Tilaberi da kuma nan babban birnin Yamai. Wannan aiki na alkhairi da wato ƙasar Morocco ta kawo a cikin wannan kasa ta ta Niger, yana fatan zai dorewa kuma za a ƙara kulla danƙon wato zumuntaka tsakanin waɗannan ƙasashen Morocco da kuma ƙasar Niger. Yayin da a jawabin ta gaban mahalarta wannan taro, ministar makamashi Farfesa Hawa Amadu ta gode ma Allah madaukakin sarki da ya nuna musu wannan rana na kaddamar da wannan aikin na cibiyar samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 20, wanda ta gode ma Sarki Mohammed Sis akan wannan ƙoƙari da ya yi da sunanta da sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP da ma gwamnatin Niger akan wannan aiki na alkhairi. Ta bayyana cewa 'yan ƙasar Niger na farin ciki tare da nuna gamsuwarsu da godiyarsu akan wannan ƙoƙari da wato Sarki Mohammed Sis ya yi na ganin cewa wannan aikin an gudanar da shi cikin tsanaki. Inda daga bisani ne Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zeine ya jagoranci soma buɗe wannan aikin a hukumance tare da nuna godiyar wato shugaban ƙasa da ma gwamnatinsa akan Sarki Mohammed Sis. Daga nata waje, shugabar gidauniyar tanta FSSP wato Madam Bra Hajja Rakiya na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa na gabas da na yamma wanda ke karɓa kiran shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdulrahman da ya yi zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa da kowane ya taɓuka abin a zo a gani, musamman ma na kuɗaɗe don saka su a fannin tsaro da kuma taimaka ma 'yan raba naka wadata mu da ke cikin halin kakanikai. Akan haka ne a kowace sahiya ta Allah 'yan ƙasa da ke karɓa kiran shugaban ƙasa ke wato cincirindo a nan ofishin Madam Bara Hajiya Rakiya domin mika tasu gudunmuwa da zumuwar taimaka ma wannan ƙasa ta mu ta Nijar a wannan yanayi. A wannan rana ta Juma'a, wasu daga cikin waɗanda suka yi abin a zo a gani, ciki hadda Muhammad Ataka wanda kuka jima ba ku gani ba, ɗan ƙasar Nijar da ke zaune ƙasar Amurka, da ya zo domin ba da tashi gudunmuwa a wato wannan ƙasa ta ta Nijar tare da yin kiraye-kiraye zuwa ga dukkanin al'umma da kowane ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya ba da tashi gudunmuwa domin ceton wannan ƙasa ta ta Nijar da ma kare martaba ta wannan ƙasa ta ta Nijar. Ga abin da Muhammad Ataka ke bayyana wa gaban manema labarai.
Jama'a, Muhammad Ataka na zo a yau a nan Fond de Solidarité saboda a matsayina na ɗan ƙasa da yake ƙasar waje. Na zo ganin gida, na ce to ya kamata nima in zo in kawo gudunmawa ta jika 200, saboda ya kamata mu duka a yau mu tashi 'yan Nijar mu ci gaba da kawo goyon baya ga wannan ƙungiyar. Saboda kusan da abu guda, duk abin da ka ba da yana da amfani. Kad ka yi kunya ka ce ai kai ga abin da zaka ba, abin da ka kera kaɗan ne, babu kaɗan, taimako bai da kaɗan. Muna cikin gwagwarmaya a yau, muna cikin yaƙi da maƙiya. Wannan yaƙin kuma kun san ba yau zai ƙare ba. Dole ko sai mun tashi mun nemi na kanmu. Wannan kuɗin abin da ake yi da su ababe da dama ake na ana yi da su. Yanzu kun ga irin noma da ake na ana yi jihohi, taimakon da ake ma iyalan wannan mazajen daga da suke filin daga. Mu muna nan muna magana yanzu, su wasu na can cikin iska da ƙura. To kuma wannan ɗan taimakon da ake shi ne ake kulawa da iyalinsu domin ci gaba. Kullum ba za a ci ai sai gwamnati ta ba da. Amma kuma ina da kira fa, saboda muna kallon ƙasashe na AES. Idan kuka ɗauki ƙasa kamar Burkina, wallahi Allah in ba tsoron ƙarya sun ce sun yi mu taimako, su suna badawa. Ballantana su 'yan kasuwarsu masu hannu da shuni, in suka fito zubi suke, uban ubansu babba suke yi. Mu kuma nan wurin ban san menene ba, 'yan kasuwanmu dai sun yi ƙoƙarin su mun gani. Wallahi ba zan ce ba ba a yi ba, an yi kuma suna ci gaba da yi. Amma kuma ya kamata su huto su ba da fiye da abin da mutane suke nan suna badawa. Wannan shine nake so kira ga 'yan ƙasa.
Dan Allah dan Annabi, wannan taimakon da ake kama tsaida shi. Kada a ce wai Cani ne yau, in ma Cani ya tafi gobe, wannan abin ka a bar shi. Saboda abu ne wanda ya kamata yanzu ya zamanto yana cikin ƙasarmu, yana cikin watan al'adunmu na yau da gobe.
Bisa ga taimakon da mun ga jama'a suna zakwa, kowa na ba da nashi, don kuma ba mu komawa gehe, don sai mu shiga cikin wannan jama'a duka mu taimaki Nijar, saboda mun ga abin da shugabannin mu ka yi, ƙoƙarin da suka yi saboda Nijar ta ci gaba. Saboda haka ne.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan waɗannan labaran da suka saurara. Haka zalika mutanen ƙasar Mali da na Burkina Faso su ma suna bayyana ra'ayinsu a kan labaran da suka saurara. Kai ma a yanzu haka mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali, dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan waɗannan labaran da ka saurara, domin mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan hakan. Muna fatan Allah ya ci gaba da kare mana ƙasashenmu gaba ɗaya, ya ci gaba kuma da kawo mana zaman lafiya a koda yaushe. Amin summa amin, ya kuma kauda duk wani maƙiyin ƙasashenmu, kuma Allah ya taimaki musulunci da musulmai, Allah ya rusa azzalumai. To mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da ka saurara a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar? Domin kuwa na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika kuma na san cewa dole za ka fito ka yi magana akan yadda kake ganin tsarin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar yake kasancewa a halin yanzu. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu, sai mun ji daga gare ka. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode, sai mun ji daga gare ku.